Cewa suke to kai masu suka ya za ka yi daraja irin ta Bukhari, kawai sai ka hiddo Bukhari ka ce wai Bukhari ya yi ƙarya. Ai matsayin shi ya wuce haka nan. To shi kuma Bukhari cewa ya Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku a cikin littafin shi.
Ƙwarai ko.
Saboda haka in ana so in bace Bukhari ya yi ƙarya, a zo a yi taro a cire wannan inda ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya. Ina so in tambaye ka, da shi Imamul Bukhari da Annabi Ibrahim, kana iya kwatanta min su wajen daraja? Ka tuna shi wa Annabi Ibrahim, shi da Allah ya gaya ma Annabi Muhammad ma ya bi hanyar shi. Summa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa. Aka ce Annabi Muhammad ka bi titin Annabi Ibrahim.
Gaskiya ne.
Sai da aka ce kai ku mu'minan duniya, kada kanat lakum Iswatun hasanatun fi Ibrahima.
Iswatun. Ƙwarai.
Kuna da kyakkyawan koyi a cikin lamarin Annabi Ibrahim. To shi Imamul Bukhari kawai sai ya ce wai Annabi Ibrahim yayi ƙarya uku. Za mu karanta hadisin yanzu.
Na'am.
Ɗauko mana mu karanta shi.
To.
Ɗauko mu karanta shi. Ɗauko mu karanta. Na farko a cikin Sahihul Bukhari, aljuz'u Thani, hadisi na 3357, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, daga Abi Huraira Allah ya yarda da shi yace, lam yakazib Ibrahimu illa thalasa kazibatin. Wai Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sai dai ƙarairayi guda uku da ya ji. Wannan kalmar alkazib ɗin ya yi amfani da ita, kalmar ƙarya ƙarara.
To.
Annabi Ibrahim fa. Yanzu kai ko mahaifinka aka ce ya yi ƙarya uku, bai ma yi amfani da ko ya ce kuskure ko wani abu. Kuma a Ƙur'ani in ka karanta, ƙarya ɗaya Allah bai taɓa ba da labarin Annabi Ibrahim ya yi ba.
Ƙwarai ko.
Amma sai ya ce shi Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku. To kuma kai ya ka ce in bacci a ƙarya yake? Dan waye shi? Eh? Kuma ka san iya hadisin shi wannan na wanda na karanta yanzu na 3357, iya wannan abin kawai ya faɗa ya wuce, bai faɗi ma komi ba, cewa ya kawai Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku, iya nan ya yi magana kawai ya wuce. Shine lam yakazib Ibrahimu illa salasa kazabatin. Annabi Ibrahim bai taɓa ƙarya ba illa salasa kazibatin, sai ƙarairayi guda uku. Sai da ya je hadisi na gaban shi 3358, shine ya bayanin ƙarairayin, ya ce farko wai fa nazara nazaratan fin nujum fa qala inni saqim. Labarin nan da Allah ya ba da, wanda ba alamar da ta kama da ƙarya a ciki, sai ya ce wai ƙarya ce.
Kuma ba tare suke ba.
Kuma ba tare suke ba. Can gaba qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Bari ku ji asalin yadda magana take. A cikin labarin Annabi Ibrahim ne sai aka ce a ifkan alihatan dunallahi turidun. Allah yake ba da labari, ya ce yanzu Annabi Ibrahim ke ma mutanen shi wa'azi, ya ce yanzu gumaka kirkira koma bayan Allah ita ce za ku riƙa bautata mawa. Fa ma zannukum bi rabbil alamin. To me kuke zato dangane da ubangijinku? Me zaton ku? Za ku daina bauta, za ku ƙaryata abin da Allah ya aiko ne? Ana cikin haka fa nazara nazratan fin nujum, sai shi Annabi Ibrahim ya kalli wata tauraruwa kawai sai ya riƙe ciki, fa qala inni saqim, ya haka ya ce ciki bani da lafiya. Ana cewa asaqm ko ciwon ciki ko zazzaɓi ko rashin lafiya kowace iri za a iya kiranta. Fa qala inni saqim. To da ya ce saqim bani da lafiya, malaman tafsiri ne suka ce riƙe ciki wa Alaramma. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kawai abin da aya ta ce sai ya ce ban da lafiya. To iya nan labarin nan ya tsaya. Fatawallahu anhu mudbirin, aka ci gaba da tarihi, ba inda aka ce wannan magana da ya faɗawa da gangan yake yi ko kuskure ne, balle ma aka kira ta ƙarya. Iya nan labarin nan ya tsaya, ya ce bai da lafiya, ba wata ayar da ta ce ai ba wai bai da lafiya ne ya ce bai da lafiya ba, ba ai.
Babu.
Kawai ya dai ce bai da lafiya, to shi ba zai iya rashin lafiya ba?
Ina iya.
Annabi Ayyuba ma ba ya rashin lafiya ba? To shi sai ya ce wai Annabi Ibrahim da ya faɗi wannan abin ƙarya ce, ya ce ya ƙilga ta daga cikin ƙarya ta ɗaya. Kaji abin da ya kawo na ɗaya. Na biyu kuma sai wani wuri da Annabi Ibrahim ya yi gatse. Me ya gatse? Ya gaya ma mutanen shi masu bauta gunki, ya ce watallahi na rantse da Allah, la'akidan na asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. In kun tafi wajen ibada ku can ta wasu gumakan waɗannan, la'akidan na asnamakum, sai na sassara waɗannan gumakan. Bayan sun tahi ya fa gaya masu, faj'alahum juzazan, sai ya sanya su suka zama tattaka, shine ya sassare su. Kuma da suka dawo wai suke tambaya, suke cewa man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Waye ya aikata haka ga gumakan nan? Shin tunda ya riga ya faɗa kuma suka tahi aka ga an yi, akwai buƙatar sai sun tsaya tambaya? Da suka zo suna tambaya suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ne ka aikata haka ga gumakanmu ya kai Ibrahim? Tunda ya riga ya gaya musu zai yi, sai ya masu gatse ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza, babban su ne yayi.
Kamar mutum ya gaya maka cewa sai ya yi maka kaza, alal misali, gaba da gaba mutum zai iya maka wani abu sai kamare shi, sai ya ce ni kamara. Dan Allah, tambaya ce ta rashin sani. Ni kamara, yanzu shi haka kamare shi bai sani ba.
Ƙwarai ko.
To yanzu dalilin wannan tambaya sai ka ce ƙarya ce yayi, gatse ne fa. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
To wai wannan abin shine kawai shi Imam Bukhari sai ya lissafa shi wai daga cikin ƙarere. Ƙarya ta uku da ya ce akwai wani fajiri, wani kangararren mutum da ya zo ya tambayi Annabi Ibrahim lokacin wai Annabi Ibrahim, wannan ba ma a Ƙur'ani ba ne, yana tare da mata, wannan ya kuke da ita? To da Annabi Ibrahim ya san cewa wai dan ta'adda ne, sai ya ce ‘yan uwata ce, maimakon ya ce matata ce. Kaga shi ya kirkiro hadisin kawai dan ya cika ƙarerayin su kai uku.
Ƙwarai ko.
Sai ya ce wai Annabi Ibrahim ya yi ƙarya guda uku, in ji shi Imamul Bukhari. To ni tambayar da zan maka, shi yanzu ya ga abin na da tsayi. Maganar da muke kanta shine shi Annabi Ibrahim a tarihin Qur'ani, in ka karanta wannan abubuwan guda biyu ga baki ɗaya, tunda dama ɗayan ƙirƙiro shi ya a hadisi, ba inda Allah ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya.
Ƙwarai ko.
Amma shi Imamul Bukhari sai ya ɗauko ya rubuta a littafin shi ya ce lam yakzib Ibrahimu illa thalasa kazibatin. Wai Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sai ƙarairayi guda uku. To yanzu yadda ya yi ma Annabi Ibrahim ƙarya, shi yasa da mun ga ƙarya cikin littafin shi, in kuma kuna so in ba cewa ya yi ƙarya, to a zo a tattara a hidda wannan kalmar da ya yi ma Annabi Ibrahim cikin littafin shi.
Ƙwarai ko.
Saboda shi dai ina so don Allah ku binciki tarihin Imam Bukhari. Shi ho Imam Bukhari ba wai maganar sahabi ba, bai taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba. Alaramma.
Gaskiya ne.
Ba zancen wai shi ya ga sahabi ba ko ya ga annabi. Na farko bai ga annabi ba, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Bai ga sahabi ba.
Biyu.
To bai taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba.
To.
Ina so ku binciki kuma idan ma ba za ka karanta littattafai wannan ba, ba muna da 'yan boko ba. Ku je ko ta hanyar zamani ne ku yi bincike. Ai akwai hanyoyi yanzu na zamani da ake bincike. Kafin ka ɗauki littattafai, in ba za ka iya tara littattafan da muka tara ba, shiga hanyoyi mana na zamani, ai ana bincike. To ka bincika ka ga shin wai shi Imamul Bukhari nan da ake magana ya taɓa ganin sahabi? To na ƙara ma gaba, ba sahabi ba, bai taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba.
Gaskiya ne.
Shi ake kira ai tabi'i. Tabi'i shine ya taɓa ganin sahabi. To shi bai taɓa ganin tabi'i ba tun da yake.
To.
Sai da bayan tabi'ai sun ƙare ne kwata-kwata sun gama rasuwa sannan aka haihe shi. To yanzu zan tambaye ka, idan ka ce sai da littafin shi za a yi addini, tambayar da zan ma, ya addinin sahabbai ya kuma na tabi'ai, saboda tabi'ai sun ƙare sannan aka haihe shi. Ya addinin su yake?
To.
Ya kamata mu dawo taitayin mu mana.
Gaskiya ne.
Duk yadda ka iya a rayuwar duniya, Allah mai girma da ɗaukaka idan ya ɗora ka kan hanya ta sahabbai ka zanna lafiya, ya ɗora ka kan ta tabi'ai shikenan ka zanna lafiya. Domin ayar da ta taho ca ta yi wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari, sai ya ce me?
Wallazina tabauhum bi ihsan.
Sai ya ce wallazina tabahum bi ihsan, waɗanda suka bi su da kyautatawa, shikenan. Ba inda aka kawo maka magana shi Imam Bukhari.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.
Mu yi gaba kaɗan.
Na'am.
Na farko, a ɗaga Imam Bukhari, ba a ɗaga shi ba ko? Ka san alaramma, su masu ƙarya suna zannawa su ƙirƙira labari nasu na kansu na ƙarya haka kawai su shirya shi. Kwanan nan kawai na ga wani dattijo ya zanna tarihi na yake bada.
A'a.
Billahi lazi la ilaha illa, kuma tsoho ne ya yi shekara 70, yana cikin masu ƙarya sunna. Kawai ya ɗauko yana bada labari na cewa ni asali na wai dama ba ma guje ne. Da Allah za ka ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da Allah za ka ji. Na ce a'a. Kaga yanzu irin wannan abun ne su Buhari suka tara ake karanta shi yanzu. Yanzu saurari ka ji.
Shi wannan masassakin ai ƙaramin kafiri, shi ba ma guje ne asalinsa, ba musulmi ba ne, shi ba ma guje. Da zun wani ya turo, na ganin sa a Facebook yana cewa su Muhammadiyya, yan Muhammadiyya, wa yake nufi kenan masu yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam? To shi asalinsa ba ma guje ne. Ba ma guje ne wanda aka haife shi a nan Masussuka a jihar Bauchi, iyayensa mutanen Katsina ne, amma ba ma guje ne. Tun tasowansa ba ma guje ne shi. Haka aka rene shi, haka ya taso. Bai dama da musulunci ba kwata-kwata. Sannan Yahuda suka ɗauko shi suka ba shi dama. Dama duk wanda zai faɗa da addini, wannan harka na mutum na almajiranci muka sa abin da yake gudana na haɗari a ciki.
Wallahi ina ga maka a yanzu in dai Allah ya maka baiwan kana da basira ko ka karɓu a gun mutane ko ya yake a goku, za a zo a maka tayi ta ƙasa, za a gina maka gida, za a gina maka masallaci, za a saya maka mota, amma ga abin da ake so. Saboda haka za ku yi ta ganin ƙananan wa'insu malaman yadda suke shiga. Wallahi yadda ka san yan cultism a siyasa ko a harkar kasuwanci, wala haka ake. Bari ga muku. Inda ka san yan siyasa nan wani ya ci naman mutum ya zama wannan abu, ko wani ya shiga call, ko wani ya shiga ko yan rawa ko haka har almajiranci sun shiga. Haka mulkin nan duk suke.
Ka ji kazahin da mu da masu mulki aka yi ma an ce su ma masu mulki suna cin naman mutum. To yanzu don Allah, ka san ni da na ga wannan dattijo yana wannan tarihin, maimakon a ji haushi ko? Billahi azimi ni tausan shi kawai na ji.
Gaskiya ne.
Tsoho dai ya kai dan shekara 70 ya zanna ya shirya labari na ƙarya kawai ya zanna yana badawa. Kuma abin da ya sa tun da ni ne yake ba da tarihi na.
Gaskiya ne.
Ni abin da na fara tuna mashi na ce to yanzu wannan idan iyayena suka gani da ƙannaina da yayuna da kuma abokaina waɗanda muka yi karatu tare da su da dangina na jini, da Allah za su kalle shi.
Ba mutumin kirki ba.
Na farko tunda ga ƙannan mahaifina da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ga yayuna, ga ƙannaina, ga kuma abokaina da muka yi karatu tare shi, in suka gan shi zanne yana ba da wannan tarihi yana cewa wai ni ba ma guje ne asali na dama can mu ma guzawa ne.
Ba addini.
Ka san abin da yake zamani ya ɗauka ni ɗin bako ne. Ya ɗauka daga wani wuri ne na zo ba a da labari na, ba a san ma inda na hito ba, to shine sai ya yi wannan sharrin. Ka san shine ya ƙirƙiri wani sharri da ya ma Sheikh Nuru Khalid kwanakin baya. Akwai Sheikh Nuru Khalid kawai ya zanna ya shirya wani labari na ƙarya ya kuntuma mashi wani sharri, wallahi sai da ɗansa ma ya fito yana kuka shi ɗan Sheikh Nuru Khalid ɗin saboda sharrin da ya ma mahaifin shi. Ashe kaga aikin shi ne, ni ma kaga ga yana ya zanna kawai ya shiryo labari nashi na kanshi kawai ya shirya. Kai, tsufa ya yi gardama.
Ya yi gardama.
To baba ya kamata ka zo dutsen ma sai ka tambayi tarihi na.
Ƙwarai ko.
Duk kakannuna kan ɓangaren uwa da na uba gaba ke ɗayansu ba wanda ba 'yan local government ɗin dutsen ma ne kafin a raba dutsen ma da Batsari. Yanzu nan da keke zaka je duk ƙauyukanmu inda duk dangina da na uwa da na uba suke. Masu suka zuwa muka yi baba. Ya ɗauka daga wata uwa duniya ne na sai ya sharri.
Gaskiya ne.
Yanzu abokan karatu na kai wanda muka yi karatu tare da su da kuma malaman da har yanzu suna raye waɗanda na yi karatu wurin su, dan Allah za su kalle ka. Kai, na gode ma Allah ma da ya zama ni duk tarihin karatu na ban yi wurin masu ƙare sunna ba.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya saka wa babanmu da alkhairi, babanmu ya burge ni. Wallahi tallahi da bai kai ni wurin su ko da yake lokacin ma babu su.
Ba su.
Da ya tashi kawai sai ya ɗauke ni ya kai ni wurin mutanen arziki yan ɗariƙa. Ya kai ni ne karatu kuma cikin yadda Allah na biya ma mahaifina buƙata tunda ya kai ni dan hadda Qur'ani. Na kuma haddace Qur'ani a kuma shekara 13 na fara yin wa'azi da Alƙur'ani. Kuma wanda nake so ya ji wannan ƙasar din sai zura Alhaji Garba Dan Lamido. Alhaji Garba Dan Lamido ka je Tsawwa, mai kuɗi ne a Tsawwa. Da shi da kakan na uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ina son in yi ji tarihin ne ya ji cewa su maguzawa ne. Ka taɓa ji wa maguji Alhaji?
Ba a yi. Ba a yi.
Ka taɓa ji ba.
Ƙwarai ko.
To gaskiya ina ba ku shawara. Wato ƙazahi da sharri ba zai taimake ku cikin da'awa ba. Ka ce wai kai ƙazahi ne zaka ɗauko sai ka yi amfani da shi, wai da shi zaka gina da'awarka. Wallahi tallahi ba za ka kai labari ba.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka. In dai ka ce ƙazahi shi zaka sa, saboda duk sadda kai sharri wallahi wannan sharrin sai ya dawo maka.
Gaskiya ne.
Sai ya dawo maka dole Sai alƙawari da na yi alaramma.
ne.
Na ce shi wannan ƙasar ɗin na jiya na wannan wanda ya ce Imam Bukhari mafarki, na ce kullum zan yi tambaya guda ɗaya a ciki.
Ka raba shi uku.
Na raba shi, na ce uku zan yi tambaya. To yanzu ga tambaya ta ɗaya jiya na, yau ina so in sake sa shi sai in yi tambaya ta biyu. Duk cikin shi ne, shi kaɗai ɗin ne, saurara ka ji.
Ce asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari mafarki yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, shi kuma ya zo yana kaɗewa manzon Allah kura. Kura tana hawa kan annabi yana kaɗe mashi, yana kaɗe mishi. Sai ya je gurin malami sai ya gaya mishi. Malamin da ya saurari Bukhari ya ji lallai abin da ya faɗa ɗin nan wannan mafarkin manzon Allah ne, ba hayaniyar ba abu su a halamin ba ne. Sai ce to Ismail ka dage da karatu, ka zage wurjanjan. Allah na nunawa cewa kai za ka tare wa manzon Allah ƙarerayin da za a yi masa a cikin hadisansa.
Wannan shine dalilin da ya sa Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya zage ka'in da na'in yana karatun hadisi. Ya sa ranar da ya gama karanta Sahihul Bukhari, jama'a, aka ce idan Bukhari ya karanta hadisi, ya gama bincike, ya gama taluƙwaƙwaf, sai ya tashi ya salatul istikhara, ya roki zaɓin Allah: ya Allah, wannan hadisi ni dai na gama aiki na akai, duk wani bincike da ya kamata na ilimi, ya Allah, na yi na gama, yanzu ina so in rubuta shi a wannan littafi. Ya Allah, in hadisin nan daga annabi yake, Allah ka bani ikon rubuta shi. In ba daga annabi yake ba, Allah kar ka bani ikon rubuta shi. Aka ce sau da yawa idan ya kwanta ya yi bacci, sai a gaya masa wannan hadisin ba manzan Allah ne ya faɗa ba. In ya tashi kawai sai ya jefar da hadisi, sai ya tafi na gaba. Da haka fa ya tara wannan littafin ba jama'a. Yasa ranar da ya gama rubuta shi, ɗaukar sai ya je ya tsaya tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, ya ce: ya ku dandazon al'ummar musulmi, tsakiyar Ka'aba ana ɗawafi, kowa ya juyo ya kalli Bukhari, ya ce: ku ɗauki wannan littafi ku je ku bauta wa Allah da shi, ranar tashin alkiyama ku ci kwalata a gaban Allah ku ce ni na saka ku. Saboda ya san aikinsa ya aikatu. Bahaushe ya ce wai ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
To wannan kilif shine na ce duk zan yi tambaya da jiya da yau in Allah ya da gobe. Kar ku manta da tambayar jiya. Tambayar da na ta jiya a cikin wannan cewa wai duk sadda ya rubuta hadisi in ya gama bincike, to cikin bacci ne sai a sanar da shi, sai a ce mashi wannan hadisin na annabi ne, in kuma ba na annabi ba ne a ce ba na annabi ba ne, sai ya wurgar da shi. Shine a jiya tambayar da ne shine wannan mai gaya mai ɗin nan cikin bacci wane ne?
Ƙwarai ko.
Tunda hidima ce ta zuwa lahira, har abu ya kai abota ma Allah, a mutu a je lahira a hisabi, shine ne tambaya wane ne wanda ke bashi mai wannan bayani cikin bacci a mafarki, sai ya gaya mashi cewa wai wannan bayanin na annabi ne ko kuma ba na annabi ba ne, jefar. Wani mutum ne muna so mu san shi. Shine tambayar jiya.
Ƙwarai ko.
Tambayar yau kuma shine da ai ya gama littafin, an ce ya tafi ya je Ka'aba tsakiya ana ɗawafi, ya kira ga jama'a ya ce gashi nan wannan littafi in ji ni ku bauta ma Allah da shi. To wannan tahiyar da ya daga littafin ya ce a bauta ma Allah, waye aikai?
Ƙwarai ko.
Shine tambaya ta biyu. Waye wanda ya aike shi? Tunda shi annabi Muhammad da ya zo da Alkur'ani ya ɗaga shi, Allah ne ya aiko shi.
Ƙwarai ko.
Aka ce mai ballik ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da sako. To shi yanzu tahiyar da ya kai littafin Bukhari ya ce ga littafin nan ku bauta ma Allah da shi. To tambayar da zan yi, waye ya aike shi ko gaban kan shi? Dole ba addini sai da umarnin Allah.
Ƙwarai ko.
Waye ya aike shi ya je wannan wuri ya bayani? Ha an shi littafin a ci gaba da bauta da shi, waye ya aike shi? Shi dai annabi ga sako Allah ya ce mu muka aiko ka.
Ƙwarai ko.
Qur'ani kuma Allah ce shi ya saukar da shi. To shi wannan littafi da aka ce wannan mutum ya je Ka'aba ya ɗaga shi ya ce abota ma Allah da shi, wa ya aike shi ya je wannan aiki?
Akwai alamar tambaya.
Sai kuma tambayar mu ta gobe in Allah ya kai mu. Sai kilif na jiya. Akwai magana a cikin shi. Akwai inda mutane ba su kalla ba, nake so su kalli wurin. Ku saurare shi shi kuma cikin na jiya.
Kasan cewa a zamanin Ibnu Taimiyya shedan yana shiga ta Ibnu Taimiyya ya je ba da fatawa, ya rubuta fatawa, sai a zo a yi tasabbut a wurin Ibnu Taimiyya, sai ya dariya, sai ya ce ƙarya ne. Sai su ce a malam kai ne muka gani fa, ce ƙarya ne, shedan ne ya shiga sura ta kawai. Ina fata an gane. Ibnu Taimiyya da hannun shi ya rubuta yanzu nan zan.
To abin da nake so ku gane, shi fa Ibnu Taymiyya kun san fa a kurkuku ya rasu. Kun ji ɗaya ko? Dama kuma shi bai taɓa yin aure ba har ya rasu tun da yake a duniya. Duk inda kaga yayi littafi yana ta babin aure, babin kaza, ga yadda ake idda, ga yadda ake aure, ga yadda, shi bai san shi ba.
Ƙwarai ko.
Saboda bai yi auren ba, shi da surce yake yi.
Haka ne.
In kaga yayi wani babi ya ce wannan babi na aure ne ko babi na saki ko babi na kaza, auren dama kwata kwata bai yi shi ba.
Gaskiya ne.
To a kurkuku ya karar da rayuwar shi. To wannan maganar da kaje yana cewa shedan ne, idan ya gilla wata ƙarya ne ko ya wani ɗanyen hukunci, in aka turke shi sai ya ce wallahi ba shi ba ne. Shedan ne ya kama da shi.
Ƙwarai ko.
A ce kai ne homun hagan ƙasar da kai wannan magana, sai ce ba haushi ba ne. Shi shaidan ne ya wannan abin, tsabar rishin hujja ne. Idan an turke shi ya zama ya ballo wani ruwa, ya yi wata ƙarya, ya yi wani sharri, da an turke shi ya ce ba shi ba ne, kaga zai mirsisi ya rantsa ya ce shaidan ne.
Ƙwarai ko.
Saboda shi a kurkuku ya ƙarar da rayuwar shi. To yanzu sai aka ce eh ba ƙarya ba ne, Cewa ba turke shi aka yi ba, sai mu yadda da wannan bayanin, a batta shaidan ne. To yanzu kun yadda cikin hukunce hukuncin shi yanzu shaidan yana na ya sa muku cikin addini kenan.
Eh.
A batta duk abin da ya faɗa gaskiya ne, abin haka ne yake, shaidan din ne yake shiga shi sura shi. Yanzu kenan ina so sai a zo a tattara littattafan shi, a ware mana na shaidan din, a ce to ga iya waɗanda shaidan ya bada fatawa, ga kuma nashi na asali, sai a ci gaba da aiki da nashi.
Gaskiya ne.
A sa rana sai a tattaro littattafan Ibnu Taymiyya, a ware iya wanda shaidan ne ya bada fatawai, sai a ware iya wanda suke gaske. Addini da shirme irin wannan, shi wa Allah ya gaya mana, ala lillahi dinul khalis.
Ƙwarai ko.
Addini tsaftatacce wanda babu ƙura cikin shi, to wannan na Allah ne. To duk addinin da ke da ƙura, shi kuma wannan ba na Allah bane.
Gaskiya ne.
Ku gane karatun ala lillahi dinul khalis.
Lillahi
Ya kuma ce walahu dinu Wasiban afa ghairallahi tattaqun.
Wasiban.
Tabbataccen addini wanda babu sofa ne ba shakku, to na Allah ne. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi.
Ƙwarai ku.
Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin.